Sale, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dai kaga wannan hanyar ma da nake ganin za ta kawo wuta, ita ma ɗin ta toshe. Da nake ganin hanyar mai ɗan ɓullewa ɓullewa, ita ma hanyar ta toshe. Kuma billahi lazi nisa da ba zan haƙura ba.
Allah.
Da malamai zan haɗa su.
Ai ba za ta kai mu ga haka ba. Abin da nake so da kai Alhaji, ka bari zan gaba da masin ni da kaina. Idan Allah isa na samu nasara, to in kuma ban samu na yi nasara na samu galaba a kansa ba, to zan yi amfani da wani tunani na daban. Ka bani daga nan zuwa faɗuwar rana.
Ko?
Wulaƙancin da mahaifiyarki take ya fara yin yawa. Abin ya fara kai ni bango wallahi.
Dan Allah Badamasi, kar ka bari wa'annan mutanen su samu abin da suke so.
Kin san shi wulaƙanci idan ana wa mutum yau ana wa mutum gobe. Akwai iya adadin yadda za a kai mutum ya ji ya gaji ba zai iya jurewa ba.
Shi yasa nake son ka daina wannan juriyar duk wanda ya maka karama. Ko da mahaifiyata ce, tunda bata ji kunyar rima ba, ai sai karama.
Mahaifiyarki ce fa, ina zan iya? Ke ma kin san ba zan iya ba.
To yanzu abin da za a yi, ka sama mana wani gida mu je mu koma ba tare da ka gaya wa kowa ba, ya fi mana kwanciyar hankali.
Eh, ni nake sallama. Barka dai. Ina gajiya. Sunana Alhaji Sale, kuma muna tare da Alhaji Sammani. Na zo ne na ɗan baka wasu shawarwari kaɗan.
Shawarwari kamar ya kenan?
Ƙwarai da gaske.
Ko dai Alhaji Sammani ne ya turo ka gurina?
A'a, bai ma san cewa zai zo nan ba. Kar kuma ka ɗauka na zo ne kan na baka baki ka saka masa mata, ka saki matar ka ya aura ko ɗaya. Na zo ne domin na tsame ka daga cikin haɗarin da kake ciki.
A'a, ba na cikin haɗari. Ni nan da ka gani ba na cikin haɗari.
A'a, kai kake cikin haɗari. Domin da ka san Alhaji Sammani irin sanin da na mai, da maganan ma baka bari ta kawo ga.
Kaga, gaya min, shin wace magana ce ta kawo ka? Me kake so gaya?
Abin da yake tafi da ni gaskiya, musulmi dan uwan musulmi ne, kuma baran ji daɗi cewa akan wani abu da bai taka kara karya ba ko bai fi ƙarfin yardarka ko kuma niyyarka ba ya zama cewa ka sulwantar da rayuwarka. Akwai shiri da Alhaji Sammani yake da shi na cewa a kawar da kai.
Haba!
Kwarai, saboda shi to mutum nawa ya kawar? Ai ya kawar da sun fi dozin. Duk wanda ina nemi in shiga gonarsa in dai matsawar ya ga bai zai samu abin da zai abin nan ba, da marasuwa ne.
Allah sarki.
To akan me ko kana matashi da kai da ƙarfinka, rayuwarka yanzu ka taso a kurin ka zo akan mace, gwara ka sakan masa matar je can shi aura, kai ka karɓi yan kuɗaɗenka masu kauri, in ma ƙasar za ka bari ka bari ba. Abin wallahi tallahi.
Wato so kake in ji tsoro ko? To ban ji tsoro ba. Ka ji ko? Ban ji tsoro ba. Wato an turo ka zo ka yi min barazana ko? Ni da kake ganin na fi ƙarfin wallahi min barazana. Ka ji ko?
Abin
Ba zan rabu da matata saboda wani ya aure ta ya bani kuɗi ba. Ka ji? Na san hakkin matata. Na san kuma mutuncinta.
Ni kwaɗayin da nake ma za ka iya neman ƙari idan abin da aka ma ta yi ne bai ishe ka ba.
Ai ka riga ka ga magana kwaɗayi kace, to kai kake da kwaɗayi, ni ban da kwaɗayi. Ina da wadatar zuci. Saboda ka gaggauta barin ƙofar gidana domin ban yarda cewa ba shi ya turo ka ka zo ka gaya min wannan maganganun ba. Ka ji ko? Ka bar ƙofar gidana. Ka bar ƙofar gidana, nan gaba kuma ka sake dawo ƙofar gidan nan. Abin da zai faru fa ba wannan musayar magana da muka yi ba ne, abin da zai faru sai dai kaga hannaye suna aiki kawai. Wallahi. Ja motar ka bar ƙofar gidana. Janye motar ka da wurin Allah. Ta ishe ni gani a ƙofar gidana. Yana kana jira?
A A shikenan to, ka san al'amari na rabo.
Je ka mana.
Idan rabo kuma mutum yana bin sa yana ƙi. Ka zaka abin da ana kana ta fama da talauci.
Kazamin shirin da hankamin ban ji daɗinsa ba. Ina waiwaye ina zan
Salamu alaikum.
Salam.
Ina gajiya. Alhamdulillah. Ya layi kuma na ga abubuwa baka waye da ni ba.
A ban san ka ba.
Gaskiya ne. Sunana Alai Sale.
To ikon Allah. Sannu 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 Alhaji Sale.
Ni muna tare da Alai Sammani mai dala.
Mai dala. To.
To na zo kan magana ne akan ɗanka Badamasi.
Ha? To mu ji.
A'a, dakata, kar ka ɗaga murya. Ba wani abu ne ya faru ba tukunna, amma dai yana gab da faruwa. Don haka shi ya sa na zo na baka shawara. Shi kuma shawara in ka ɗauka ka bashi, ko kuma kai ka ɗau mataki tunda kai ne mahaifinsa. Akwai maganar yarinya da shi Alai Sammani ya gani yake so.
Magana ne na matarsa. A kuma ta magana guda ɗaya ta yi shi.
Dakata, ba ca ne ka ɗaga murya ba, ko ba haka ba. Ni ban ga dalili akan me Allah ya dasa so a cikin zuciyar Alai Sammani na yarinyar nan, amma kuna nema ko kuma shi Badamasi yana nema i banga-banga i hana. Ya san irin abin da zai janyo kuwa sakamakon wannan aiki da yake nema ya aikata. Menene Alai Sammani bai masa ba? Miliyan 5 ya ɗauka ya bashi, miliyan 7 ya ɗauka ya bashi.
Ya karɓa?
Abin da ina zuwa dai tukunna, amma yaron nan ya dage. Ina zuwa Alhaji, ina zuwa.
Ya kana zuwa ka ce an bashi miliyan 5, miliyan 7, ya karɓa ne?
To kuma dai bai karɓa ba. To amma ina son in gaya maku akwai fa matsala.
Matsala kamar ne?
Eh, in ba a yi wasa ba za a yi gawa biyu. Dan na ga kai shekarunka sun ja. Za ka rasa shi kuma za ka zo watakila bugun zuciya ya same ka sakamakon rashin ɗanka ka rasa kai ma rayuwarka.
Saboda me?
Ana nan ana shiri na yadda za a kawar da shi, sai dai a waye gari ka ga gawarsa.
A kashi?
Tabbas.
Gawa biyu ba za a yi ta ba. Ɗayan ma ba za a yi ba. Insha Allah dai ba za a yi ba.
To ka yi daidai.
Wato shi bai da imani.
Azzalimi ne, bai da imani. Ka lallaɓa yaron nan, isa kan masa yarinya, mecece mace, isa kan masa Alai Sammani ya je mallaki abarsa, ko ba ka ba, shi kuma ya zo ya ci gaba da ɗora rayuwarsa, ya samu ransa kuma ya samu ɗan wani abu ya zuba aljiwansa. Amma matsawar ba haka ba akwai matsala, na gaya maka. Shi yasa na zo ka ja hankalin ɗanka a ɗau matakin da ya dace.
Ko ne shikenan a kashe mutum da shi da matarsa.
To shikenan, ku yi abin da ya dace, ni dai kaga na tafi, na gaji. Sunana Alhaji Sale, sai an jima.
Na rikita kan mijin, na rikita kansa. To amma fa matsala ɗaya, uban yarinyar nan bai goya min baya ba. Asali ma ƙarfin gwiwa yake bata. Shi ne nake so shi ma a san yadda za a yi a jawo hankalinsa.
Kamar me kike so a yi masa?
To ka dai ga Alhaji nan gidan haya muke. Amma nan maƙotanmu, maƙotan nan namu, sun an gina wani gida, sabon gida na nan. Ɗan ƙarami haka kuma sai da shi suka ce za a yi. To shi nake so ka samu idan aka sai gidan. Abin da mutumin nan bai yi ba tsawon rayuwarsa, yanzu ka yi masa, ai kaga an shawo kansa.
Wannan kuma gaskiya ne Hajiya.
Yawwa.
In dai har gidan na sayarwa ne, to kafin rana ta faɗi ya zama naku in Allah yarda.
Alhamdulillah Alhaji.
Akwai wani abu?
To amma kuma akwai wani hanzari fa ba gudu ba Alhaji. Idan an tashi sayan gidan nan, sunana za a saka. Ka san dalili? Ba dan komai ba saboda idan muka tirza muka tirza yaƙi, to sai in ce masa ya bar min gidana. Kaga dole zai dawo hankalinsa.
To an gama Hajiya insha Allah.
Kuma ka san shekara da shekaru ai bai gidan ba.
Gaskiya ne, ai an gama.
Abin da ya kasa ka masa?
An gama, an gama Hajiya.
To ba damuwa.
An gama Hajiya.
To shikenan, Allah saka da alheri.
Amin.
Ka tashi mata kafa da kafa, ka je ka sami yarinyar ka sake ta.
Saki baba?
Ni na gaya maka.
Ba ita kadai bace mace. Ka sake ta mana. Mu fa kai kaɗai ne ɗanmu.
Kun gane baba, wannan mutumin ku banni da shi.
Ka dara kaza, ka ji ƙarfe mana baki. Dan ba ka sake ta billahi sai na tsine maka.
Tsinuwa baba?
Tsinuwa.
Ni ba zan tsine maka ba. Amma fa babu ruwana da kai. Har sai ka saki yarinyar nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya zanya da raina, ya zanya da raina, ya zanya da raina.
Lafiya Badamasi, me ya faru?
Waɗannan mutanen sun je sun sami iyayena. Sun musu barazana. Sun gaya mahaifina cewa idan har ban rabu da ke ba, komai yana iya faruwa. Saboda ka mahaifina ya gaya min cewa an ban rabu da ke ba zai tsine. Mahaifiyata kuma ta ce ba za ta ƙara yin magana ba. Sai na sake ki. Gashi. Na sake ki saki ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Badamasi ni ka saka.
Ki haƙuri. Amma na miki alƙawarin cewa ba zan karɓi ko kuma a wajen Alhaji ba. Kin ji?
Ya zan yi da raina, ya zan yi da raina, ya zan yi da raina.
Yawwa. Lafiya, me yasa muke kuka? Karima? Me ya faru?
Shikenan umma, hankalinku ya kwanta, kun kashe min aure, kun raba ni da mijina.
Alhamdulillahi Karimatu. Ai abin da ake nema kenan. Kai, alhamdulillahi, Allah na gode maka.
Wallahi kuma ku tsaya ku saurari naku, ina zaune Allah zai saka mani.
Dama yanzu kin gani shirin da na yi gidan boka zan tafi. To tunda Allah ya kawo ki, na haƙura na fasa, bari mu da mayafi. Ki daina kuka, wannan abun farin ciki.
Shirin da hankamin ban ji daɗinsa ba.
Na yaba da halinsa.
Ina zan zauna samu sanyi.
To, ƙaddara aure ta riga ta ratsa tsakanin ku, ma'ana abin da nake nufi rabuwar aure. Da auren da yake a duniya kowane iri ne, to rai yake da shi kamar yadda kowa yake da rai. Duk lokacin da Allah Ubangiji ya kawo ƙarshensa, to ƙarewa zai yi. To abin da nake so da ke, ki imani da Ubangiji, ki rungumi ƙaddara da Allah Ubangiji ya ɗora miki. Kamar yadda dama duk mutumin da kika sani a duniya Allah Ubangiji yana jarrabarsa da wani abu a rayuwarsa. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa cikin littafinsa mai tsarki, yake haɗawa har da lamul ƙasami. Ubangiji yake rantsuwa yake sha lalle za mu jarrabe ku. Ƙarshen ayar Ubangiji yake cewa dan mu ji me, saboda mu ji ƙasƙantar da kanku me za ku ci. Amma sai Allah yake cewa ku yi bishara da masu haƙuri. Da nassin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah Ubangiji bai taɓa yi wa bawa wata kyauta kowace iri ce wacce take da faɗi take da yalwa irin haƙuri ba. Bahaushe kuma yana cewa duk mutumin da yi haƙuri ya ce bai yi nasara ba, to a gaya masa kaɗan ya yi. Ki jure, ki manta da Badamasi, domin kowane irin aure da kika sani rai yake da shi kamar kowane mutum yana da lokacinsa. Idan Allah Ubangiji ya kawo ka'idarsa to karewa zai yi. Ki wanke zuciyarki, ki shiga gidan Alhaji Sammani da zummar zaki biyayya ga mijinki na aure. Zuciyarki na tabbata ba ta son Alhaji Sammani. To amma idan kika wanke zuciyarki, kika fawwala Ubangiji, kika san cewa aure zaki, biyayya zaki, Alhaji Sammani shine zaki bi taka kafarsa ya daga ki bi ki shiga aljannaki. In ya taka kafarsa baki bi ba, to kin kaucewa aljannaki. In kika ɗauka haka a cikin zuciyarki, to Allah Ubangiji zai taimake ki, ki ji kina son sa. Wannan shine farkon ki da ki, saboda ke ba kya son sa, amma na tabbata shi yana son ki. Aure ibada ne. Nan gidan ba gidanku ba ne. Gidan mijinki shine gidanku. Da Sammani da Badamasi ba su da bambanci, kawai auren ne yake tsakani, tunda wancan ya mutu wannan kuma Allah ya ɗaura shi, to bai yadda kika yi wancan wajibi shi ma wannan ki masa.
Baba, dan Allah ka sa in aure wanda ba na so.
Karima, abin da na gaya miki a baya kamata ki tuna na.
Idan kika wanke zuciyarki, kika fawwala wa Ubangiji, kika rungumi kaddarar da yake ɗora wa bayansa, baki bijire masa akan irin abin da yake ɗora bayansa ba. Kika shiga cikin gidan Alhaji Sammani da zimmar mijinki ne, zaki masa biyayya irin ta mijinki sau da kafa, baki shiga da wata niyya take tirsasa shi akan wani al'amari ba. To Allah Ubangiji zai canja zuciyarki ji ke ma kina son sa kamar yadda shi ma yake son ki.
Shikenan baba, zan yi biyayya ga duk abin da ka umarce ni da shi.
To masha Allah. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Mu gani? Bari ni ban na gani ma ni zan fara gani. A'a.
Me ya faru?
I don't know, like na ji tana joking haka. Hello? Yes, dear. Kana ta ina ne? Wallahi ni ga nan ina kan titin Jambulo, mota na ne dan ɓaci haka na. I don't know, like na dai je na ta joking haka, so na yi parking ina. Okay, za ka zo. Alright, sai ka zo.
Kika ce mota ta samu matsala?
Wallahi motar ne ya ki tashi tun ɗazu, yana ta jerking haka, kuma daga baya mata mutu, na yi ta kicking, na yi ta kicking, ya ki tashi.
Lafiya lau. Abinda za a yi, ku shigo mota ta muje, in yaso sai in turo makaniki zo ya ɗauki mota taki.